Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya da fatan muna nan lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadunmu na wanda muke gabatarwa na cikin wannan wata mai albarka, wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda muka saba gabatar da tarjama tafsirin Qur'ani a takaicen takaitawa a cikin mintunan da ba su wuce 10 ba, yau za mu ci gaba daga Suratul Nazi'at ko? Yawwa, Allah ce bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta was sabihati sabha fas sabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Ko bismillahir rahmanir rahim. Suratul Nazi'at sura ce wacce take makkiya, tana da ayoyi ɗai-ɗai har guda 46. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara tar da rantsuwa ko wan nazi'ati gharqa. Allah ya rantse da kafuran da suke zare ran, ai Allah ya rantse da mala'ikun da suke zare ran kafurai gharqan, a cikin tsanani da wahalarwa ko yawa. Allah subhanahu wataala shi yana da iko ya rantse da komai, amma shi dan adam bai da iko ya rantse da komai sai da Allah subhanahu wataala. Allah komai ya rantse da zamani, wal asr, ya rantse da sama, wa shamsi wa duhaha, da rana da wata da hantsi ko wa shamsi wa duha wal qamari idza talaha wan nahari idza jalla wal layli idza yaghsha was samai wa ma bana wal ardi wa ma dahaha wa nafs, duk wa'annan rantsuwa ne. Kai har rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya rantse da shi, yanda ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. To dan haka Allah yana da iko ya rantse da komai. To nan Allah ya rantse da mala'ikun da suke zare ran kafirai gharqan ko a cikin wahalarwa ko hali na wahalarwa. Sannan wa nashitatu nashta, Allah ya rantse da mala'iku wanda suke zare ran muminai nashtan, a cikin nishaɗi, ma'ana a cikin sauƙi ba tare da wahalarwa ba. Sannan wasabihati sabha, Allah subhanahu wataala ya rantse da mala'iku da suke saukowa, da suke hawa da sauka, ko sabhan wanda suke saukowa ko tafiya, wanda suke tafiya hawa da sauka don zartar da umarnin Allah subhanahu wataala. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce taurari ko, ma'ana asalin an kamanta su da waɗanda suke iyo ne, wanda suke iyo a cikin ruwa, swimming kenan, ta yanda su ma suke saukowa, su sauko su hau, su sauko su hau, su sauko su hau. Ga wasu suna saukowa, wasu kuma suna hawa za su kai ayyukan bayi, wasu kuma suna saukowa ko yawa don tabbatar da umarnin Allah subhanahu wataala. Fasabiqati sabqa, Allah ya rantse da mala'ikun da suke tsere don zartar da umarnin Allah subhanahu wataala. Wasu suka ce a'a, rayukan muminai ne bayan an cire su, yadda suke gaggawa da riga suke tsere don zuwa ga rahamar Allah subhanahu wataala, kamar yadda suke dai gaggawa don aikata aikin alheri a duniya. Amma suka ce duk mala'iku ake nufi masu tsere don zartar da umarnin Allah subhanahu wataala. Fal mudabbirati amra, Allah ya rantse da nan ma da mala'iku masu zartar da umarnin Allah subhanahu wataala ko masu zartar da umarnin da Allah subhanahu wataala ya umurce su da shi. Wasu saukar da ruwan sama da ko wasu kuma ayyukan rubuta ayyukan bayi, wasu masu kuma jariran da suka cika wata 4 rubuta arzikinsu da ajalinsu da wane da ayyukansu duka, su ne falmudabbirati amra. Ko sai Allah ce yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira fa idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajaratun wahida fa idha hum bisahira. Allah to kaga nan an yi rantsuwa ɗaya, biyu, uku har guda biyar, amma ba faɗi jawabul qasam ba. Jawabul qasam ne shine malamai suka ce latub'athunna, lallai za a tada ku. Don duk inda Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa zaka ga akwai jawabin rantsuwa ko yawa jawabin rantsuwa, kamar yadda ya ce wa zariyati zarra fal hamilati wiqra fal jariyati yusra, har da ya gama rantsuwan gaba ɗaya sai Allah ya ce inna ma tu'aduna la sadiq, lalle fa abin da aka muku alkawari na kiyaman nan da sadiq ko. To nan ba a kawo jawabul qasam din ba.
To da haka sai malamai suka ce jawabul qasam din shine latub'athunna, lalle za a tada ku. A wani rana? Yawma tarjufur rajifa, ranan da za a yi busa na farko, busa ta farko kenan da za a busa kowa a cikinta, kowa ya mutu, duk abin da yake cikin sama da ƙasa gaba ɗaya ya mutu ko. Yawwa, sai ita ce wanda Allah ya magana cikin suratul Zukhruf, fa sa'iqa man fis samawati wal ard ko illa man sha Allah, ko in aka yi fa nufikha fi suri fa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wal ard. To duka a wannan kowa da kowa zai mutu. To bayan an daɗe kuma shekaru 40, tatba'u harradifa, sai ta biyu ta biyo, ta je ta biyo mata farko, sai a samu ta biyu wanda za ta je ta biyo baya. Wannan ta biyo baya ɗin, wanda za ta biyo baya ɗin nan ita ce wanda za a yi dan ta kiyama kenan, ta tafiya filin kiyama kenan ko. Shine wanda nafsu sura Allah ya ce thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To a wannan lokacin in aka yi wannan, in aka yi ta biyu ɗin nan, kowa zai tashi, za a nufi filin kiyama. To yaya zukatan waɗanda suka yi ɓarna a duniya? Allah ce qulubun, wasu zukata, yawma idhin, a wannan ranan, wajifa, suna cikin tsoro, suna cikin firgici da damuwa saboda munin aikin su ko sun san su aikata aikin alheri ba. Absaruha khashi'a, ganinta gannanta yana cikin tsoro, kaskanci da damuwa, yana cikin tsoro da damuwa ganin su. Saboda menene? Saboda ba su aikin alheri ba, kamar yadda Allah ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, khashi'atan absarukum yawa tarhaquhum dhilla, dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun wa hum qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Yawa absaruha khashi'a, ganinta yana cikin khashi'a, cikin tsoro da kaskanci da damuwa. To wayannan mutanen da suke cikin wannan hali ran tashin alkiyama a duniya, zaka ji suna cewa, yaquluna, zaka ji suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, shin yanzu za a maida mu cikin taro, za a maida mu kaman yanda muka kasance a duniya, kamar yanda dama muke, kowa da kowa a maida shi. A idza kunna izaman nakhira, idan muka mutu muka zamanto kasussuwa nakhira, ma'ana baliya, wanda suka rididdige gaba ɗaya, wanda suka rididdige gaba ɗaya. Qalu, sai suka ce tilka idan karratun khasira, kai wannan komowa ce wacce take cike da hasara, ma'ana sun karyata ta gaba ɗaya, babu yadda za a yi a yi ta ko. Kamar yadda suka ce aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Da suka ce hayhata hayhata lima tu'adun ko, hayhata hayhata ma'ana ba'uda, faufau, kwata kwata babu yadda za a yi wannan ko. Yawa suka ce a wani waje suka ce zalika raj'un ba'id, a idza mitna wa kunna turaban, a suratul Qaf kenan, suka ce zalika raj'un ba'id. No, to Allah subhanahu wataala ya ba su ansa a cikin suratul Nahl, a suratul Isra'i, kul kunu hijaratan aw hadida. Da suka ce hakan, Allah ce in kuka dama ku zamanto dutse, aw hadida, ko bakin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma kowace irin halitta ma da kuke gani ita ce wanda take da girma, take da wahalan in kun koma ta amai da ku, ko ita kuma ku dawo. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu ko. To da haka qalu, suka ce tilka idza karratu khasira, kai wannan komowa ce wacce take cike da hasara. In dai da gaske ne to mun yi hasara mu da mun karyata ta, amma dai kwata kwata ba ma za ta faru ba ne kawai ko. Fa inna ma hiya zajratun wahida, Allah ce kawai fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ce guda ɗaya, busa ce guda ɗaya. Fa idahum bisahira, sai ga sunan bisahira, yani ala wajhi al-ard ahya, sai ga sunan a bayan ƙasa a raye, guda ɗaya kawai kacal in aka yi ta shikenan, sai ga gashi nan kowanne mutane sun fito daga cikin kaburburansu, ko sun fito daga cikin kaburburansu gaba ɗayansu a raye a bayan ƙasa ko. To nan ya kamata mu tsaya cikin wannan tarjaman nan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.